Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. To fa, wata sabuwa, wai gobara daga teku kashe ki sai Allah. Wato mun tashi da wani sabon labari inda muka samu rahoto na musamman akan shigowar yaƙin Iraq. Wato Iraq ma ta yi joining ɗin wannan yaƙi da ke afkuwa tsakanin Amerika, Isra'il da kuma Iran, inda suka haɗu suka yi wa Iran lugudan wuta, ko kuma a iya cewa suke farmakar Iran. To alhamdulillah, ita Iraq ta shigo ma Iran, inda yanzu yaƙi ya riga ya zama ƙasashe huɗu suke fafatawa, duba da cewar ita ma Iran ta samu magoya baya. Wannan shigowar yaƙin Iraq ɗin ya biyo bayan wani farmaki da aka kai musu a hedkwatansu ta sojoji da ke Baghdad, inda wannan yaƙi ya zamanto irin yaƙi ne na bazata da aka kai musu, wanda kuma ya musu asarar rayuka da kuma dukiyoyi. A daidai wannan lokacin shugaban ƙasar Iraq ya fusata da niyyar mai da martani zuwa ga ƙasar Isra'ila. Wannan babbar hedkwata ta rundunar sojoji tana ƙunshe da sojoji aƙalla 6,000, wanda hakan zai iya cewa ba ƙaramar rundunar sojoji ba ce wacce take cin gashin kanta. Sai dai kuma a wata majiyar ko wani rahoton yana ba da labarin cewar asalin shugaban da ke jagorantar ta shugaban Iran ne, wato daga nan take karɓan umarni na kai tsaye. Idan ba za ku manta ba, kwanaki a baya Iraq ta sha gargaɗi na cewar kada a kuskura a ce za a kai mata hari, domin ita ma a shirye take ta marawa 'yar uwarta baya, wato Iran. A daidai wannan lokaci kuma aka samu akasi, suka karya alkawari, aka zo aka kai ma Iraq hari, inda ita ma ta riga ta yi joining ɗin wannan yaƙin. Idan 'yan uwa ba za su manta ba, ba kowa ba ne yake iya ƙara assasa wannan abun illa shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump, shi ne yake ƙara hura wannan yaƙi, wutar yaƙin nan, wanda a zahiri ci koma baya ne gare shi da kuma sauran al'ummar duniya baki ɗaya. Baya da ƙasar Iraq, akwai kuma ƙasar da ta ƙara gargaɗar ita Isra'ila da kuma Amerikan, kamar irin su Yemen da kuma irin su Pakistan, akan nuna ja bayan shugaban ƙasar Amerikan game da wannan yaƙi. Baya da cewar cikin kwana 1 zuwa 2 nan ake maganar yin sulhu. To idan ana maganar yin sulhu kuma ana ƙara ci gaba da ire-iren wannan rikice-rikicen, ta ya za a samu bakin zaren yin sulhu? Za a iya cewa ba lalle ba a samu haka. So a daidai irin wannan, wata majiyar ya nuna cewar an ƙara fusata Iran, duba da cewar an kai wa Iraki hari, harin da kuma ba a ji daɗin shi ba. Hakan ya ƙara fusata Iran, ta ce lalle dole za ta ƙara sa ƙafar wando ɗaya da waɗannan ƙasashe guda biyu da suke haɗe musu baki, inda kuma ta ƙara da ƙirji ta ce ko da a ce Iraq ba ta shiga cikin yaƙin nan ba, ita ta ishe su riga da wando. Baya da cewar dole Iraq ɗin ma za ta shigo, saboda irin farmakin da suka kai mata ba su ji daɗi ba, wanda kuma wajibi ne hakan a tsari na hukuma ko kuma tsari na sojoji. In dai aka kai maka yaƙi, to fa kai ma kana da buƙatar mai da martani. Kada cika ku da surutu, masu sauraron mu da kallon mu, za ku ji yadda rahoton ya kasance. Baya da haka, muna roƙon alfarmarku, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ka mana like, ka mana subscribe da kuma sharing. Kar a manta danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ai sauraro lafiya.
Ƙasar Iraki ita ma ta faɗa yaƙin da ake yi da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Amerika da ƙasar Iran a halin yanzu. Wato ɗazu-ɗazu ne da hukumomin ƙasar Iraki suka sanar da cewa sun afka yaƙin da ake yi da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Amerika da kuma ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci. Wannan ya biyo bayan harin da aka kai a headquarter nan ta Popular Mobilization Force, wato PMF na ƙasar Iraki, wadda take da headquarter a babban birnin Baghdad a halin yanzu.
An dai samu rahoton kai har-hare a wannan headquarter ta wannan rundunar sojoji ta Popular Mobilization Force waɗanda suke ƙasar Iraki, kuma take da headquarter a babban birnin Baghdad, wadda take karɓan umarni kai tsaye daga IRGC, wato wannan rundunar sojojin juyin jihali na ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. A halin yanzu dai suna samun umarni ne kai tsaye daga Supreme Leader na ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Wannan runduna dai tana ƙarƙashin jagorancin Prime Minister ne na ƙasar wato Iraki, amma kuma suna samun umarni na kai tsaye na wato daga Supreme Leader na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Mujtaba Khamenei. A halin yanzu sun sanar da shiga wannan yaƙin ne biyo bayan abin da suka kira cin fuska da aka farmaki wato babban headquarters su wacce take babban birnin Baghdad na wato ƙasar Iraki a halin yanzu. Saboda haka sun sanar da afkawa yaƙi, wanda dama tun a farko Iraki da wannan rundunar sojoji ta Popular Mobilization Force suna da haɗaka haɗin gwiwa ta tsaro da taimakekeniyar soji da ƙasar wato Rasha da ƙasar Syria da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma da ita Iraki ɗin wacce wannan runduna take a cikinta. Wannan runduna dai an ƙirƙire ta ne a hukumance a matsayin runduna wacce take da alaƙa da aikin gwamnati a shekarar 2024. Sannan kuma tun a shekarar 2022 wato rundunar ta yi kirarin cewa tana da sojoji sama da 230,000, amma dai a shekarar 2024 a wata ƙididdiga da aka yi an gano cewa sojojin, wato rundunar sojojin, tana da akalla sojoji sama da 60,000 wanda suke aiki a ƙarshen ta. Wannan rundunar sojoji dai tana ɗaya daga cikin manyan rundunonin sojoji waɗanda suke da alaƙa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran waɗanda suke a wata ƙasa. A halin yanzu wannan rundunar soji ta Popular Mobilization Force tana karɓar umarni ne kai tsaye daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma daga shugaban majalisar koli ko kuma a ce Supreme Leader na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Idan dai za ku iya tunawa, wato ƙasar Iraki ta kwashe sama da shekara 20 tana gabza yaƙi tsakaninta da ƙasar Amurka, wanda sai da a shekarar 2023 ne zuwa 2024 aka samu aka kori wato sojojin Amurka suka bar babban birnin Baghdad da kuma sassa na ƙasar Iraki a halin yanzu. To amma dai kuna ganin cewa wannan yaƙi da wato hukumomin ƙasar Iraki suka ayyana wato tsakaninsu da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila zai haifa musu ɗa mai ido? Sannan kuma idan dai har haka ne, to wani sauyi ne za su iya kawowa na ci gaba ko kuma ƙara ma wato Jamhuriyar Musulunci karsashi akan yaƙin da take yanzu da maƙiyan nata na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙasar Amurka? Shin kuna ganin shigo wannan runduna ta sojoji da ƙasar Iraki kacokam a cikin wannan yaƙi zai kawo 'yan kallo kuwa, ko kuwa dai yaya? Mu haɗu da ku a comment section. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya zama duniya lafiya, Allah ya sa mu dace. Na gode.
To alhamdulillah, kamar dai yadda kuka kalla wannan rahoto na musamman, za mu ci gaba da roƙon addu'o'in 'yan uwa baki ɗaya akan taya wannan ƙasa ta Iran da addu'a, wanda yanzu kuma za a iya cewa har da Iraki ma baki ɗaya. Baya da wannan, akwai wasu ƙasashen da suke ƙara gargaɗar shugaban ƙasar Amerikan da ya fi gaggauta janye hannayensa daga wannan yaƙi, inda ba ma wasu ƙasashen duniya na gefe daban ba, hatta cikin Amerika ɗin ma akwai yawanci 'yan majalisunsa suna gargaɗarsa da ya fita daga wannan sabga, duba da irin asarorin daloli da suke yi da dukiyoyi wanda yake jawo musu koma baya na tattalin arzikin ƙasar Amerika, inda suka ba shi wasu wa'adi nan da zuwa watan gobe, kamar 9 ga watan gobe, in har bai yi nasarar da yake cewa zai yi ba, to lallai lallai za su tilasta shi ya fita daga cikin wannan sabgar. Ta ɗaya ɓangare kuma shi ya tada hankalinsa wajen ganin cewar kafin wannan wa'adin da aka bashi yana so ya ga yayi ma Iran illar da zai ƙara barin tarihi a duniya. Idan mai sauraro ya fahimta, wannan yaƙi ba yanzu aka fara shi ba. Yaƙin Iran da Amerika a baya an ɗauki tsawon shekara 20 ana abu ɗaya, kawo ga zuwa shekara ta 2023 inda aka ɗan tsagaita wuta. Duba da cewar kuma wani sabon rikici ya ƙara ɓarkewa kwana-kwanan nan. To Allah shi kyauta, Allah ba mu nasara.